رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masoya shugaba Liman Abubakar, sai Liman Nasir, sai Muhammad Arabi, manya-manyan bayan Allah da suke wannan guri. Duk wanda ka gan shi ya zo wajen maulidin Annabi, babban mutum ne. Yana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa ya zuba musu wani sirri wanda su kansu ba su sanya wannan sirrin ba, saboda girman darajar. Walillah wa izzul abdi izzul nabi. Ai duk inda ka ga buwayar dogari, to ta ta'allaka da buwayar wato shugaban nasa, ta ta'allaka da buwayar shugaban. Yanzu da yaron mai unguwa da yaron hakimi akwai bambanci, da yaron mai hakimi da yaron sarki akwai bambanci. To Allah ne yake zaɓar wanda ya ga dama ya ba shi ƙaunar Annabi. Duk shekara za mu tara a nan a wasu 'yan awoyi masu tsada. Awoyi ne, amma sai a yi wata nawa ana shirya wannan awoyi. Aka ga isa daga abin mamaki. An fi wata 3, wata 5, a yi mitin, a shirya za a zauna a yi kaza. A waɗannan 'yan awoyin da ake so a zo a fito a nuna cewa shugaban nan ba irin kowa ba ne. Kaga ko wannan ba ƙaramin abu ba ne, wannan babban abu ne. Yanzu ga liman muna haɗuwa a nan a lissafe, ina ganin mun yi haɗuwa ta kai biyar a wannan gurin. Shekara, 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 shekara. To Allah, muna roƙonka ka sa mu daɗe a cikin hidimar Annabi. Na faɗa a wani maulidi kwanan nan, nace in Allah yana son ya ƙona mutum da yawa, yi masa azaba, sai ya sa ya daɗe a cikin aikin tsiya. Ya daɗe ina ta yi, ke wa umli lahu inna kaidi matin. In yana nufin ka da alkhairi, sai ya barka ka daɗe a cikin aikin alkhairi. To Allah ka samu daɗe a cikin. Ba wani aikin alkhairi a duniya irin a ce ka rayu a cikin hidimar Annabi. Ka rayu a cikin duk duniya ba abin da ya fi hidimar manzon Allah. Ka dinga yawan yi masa salati, ‘yan uwa masoyansa a haɗu, a tattauna, a ji maganganun juna, a haɗu, a yi karanta maulidin Annabi, a karanta sallallahu alaika, a yi ba da gaisuwa ga shugaba, a dafa abinci a kawo mutane su ci. Dama yana daga manufar maulidi, a dafa abinci a kawo wa mutane su dinga ci, a siyo kayayyakin masarufi a basu, gaba ɗaya a yi wannan ta'azimar Rasulullahi. To Allah zai ba da sakamako mai yawa. Zaman da ake a nan ana zama ne don girmamawa gare shi. Wannan girmamawa tamu wato umarni ne, sadar da umarnin Allah ne. Allah ya ce a girmama Annabi. To duk wanda Allah ya nufa da alkhairi sai ya shiga layin girmamawa. A cikin girmama shi sai a zo a dinga karanta tarihinsa. Ya je yaƙe-yaƙe, kafin kuma i yaƙi Malam, zama nawa yi a Makka? Sai da aka yi shekara 13. A kashe sahabbansa, a yanka su, a yi musu gashin kuma ba komai, sai tsaya wa Allah. Ya dawo Madina, nan kuma aka zo aka dosa yaƙi kuma. Amma Shehu Ibrahim ya gaya mana wata kalma, ya ce annabi fa ba yaƙi ya ba, ba yaƙi ya ba. Abin da isaddul udwani ya yi. Yanzu ka ɗauki wani littafi da ake ce masa Al'anwarul Muhammadiyya na Shehu Yusuf Nabahani, wanda ya rairayo shi daga cikin Almawahibul Ladunniya. Ka je ka bibiyi yaƙe-yaƙen da annabi ya yi, wallahi sai ka fashe da kuka. Ya tashi ibtida'an dan kansa ice suwa na zan je in yaƙa, bai taɓa yin haka ba. Sai dai a ce ga waɗansu can sun shirya su 5,000 za su zo su afkoma, ba zai zauna ba. Ka dinga irga kwanan dajin da imala saboda ya samu halitta da bala'i. Sai ka ga kamar da kwanan dajin da kwanan gidan suna nema su daidai. Ga misali, ya azumi. Isa akwai wata waƙa fada da yake cewa annabi saboda matsayinsa hatta wahalar nan ya fi kowa shan ta duniya, ya fi kowa shan wahala. Saboda inna izamal jazai ma izamal bala'i, girman sakamako ya tattara tare da girman bala'i. To ya fi kowa sakamako annabi Muhammad. To da ka jarraba masa ta fita kowa. Ya ce da Nana Fatima, hanyar da nake bi wanda a sa kaifin takobi ka dinga tafiya a kai da ka hau kan hanya ta, saboda abin malam ba dama, saboda tsananin duban Allah. Bai taba cewa a kawo abinci ba. In an kawo abinci ya ci, in ba a kawo ba i zamansa a haka. In an shimfiɗa tabarma i zauna, in ba a shimfiɗa ba i zauna a kan ƙasa. Dama a gidansa hidimar kansa shi yake wa kansa. Ya yi azumi, idan ya yi azumi, ka san yanzu zamani ya fi gudu, 'yan awoyin da ake nan da nan sai ka ga an sha ruwa. To na zamanin annabi shekara 1000. Idan ya ɗauki azumi aka zo magariba aka kiran sallah, to shi ke nan. Da an kiran sallah ne ya kamata a yi, ba shan ruwa za a yi ba, sai ya ƙi shan ruwa, sai zaman sa haka, a yi sallah, ci gaba da tasbihi ga Allah, a yi isha, i shiga tahajjudi, i karatun Qur'ani, bai ci komai ba. Haka dare, haka asuba za ta yi. Idan asuba ta yi sai ce Ubangiji na yi niyyar ci gaba da azumi, sai zarce da azumin. Idan ya zarce da azumin, gobe ma haka ne, jibi ma haka, in ya ga dama gata ma haka, sai ya kwana 4 bai ci komai ba. Yanzu mutum ya iya wannan? Za ka iya ka kwana 3 cir baka ci komai ba, wannan ba za ka iya ba. Amma shi saboda tsananin ƙaunar Allah haka yake yi. Wani ɗan adam ne ya tarkawa kansa wannan wahala, shan wahala cikin lamarin Ubangiji. Dama kuma gaba ɗaya ma ka san yadda cin abincin manzon Allah yake, kullum sau ɗaya yake cin abinci.
Sau ɗaya tak sai gobe. Shehu na Shehu Ahmadu Tijjani, wannan ita ce yadda annabi yake bin wannan sunna, shi ma haka yake yi. Shehu Tijjani ƙarfe 10 na safe in ya ci abinci sai gobe ƙarfe 10 na safe. Kaji fa, shugaba baya magana da yawa. Shehu Tijjani ya bibiya annabi a kan wannan. Bisa ake so idan an zauna a gurin maulidi an ji sunnonin annabi, an ji halayensa, to a dinga kwatantawa. Za ka ji Shehu ya cika diwaninsa da cewa shi bin hanyar annabi yake yi. Zahabtu la amrillahi fi kulli mazhabin li tarki rasulillahi gairu mu'ayyas. Na bi annabi ta kowace hanya. Sannan yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Duk hanyar da ba ta annabi wallahi ka bi. Saboda haka muna zama a nan ne, babban manufanmu ta azimi ga annabi, saboda shi ne gwal ɗin rayuwa. Yanzu da Allah ka kalle da rayuwa take, an ka kalle ta sai ka ga wato ashe sai Allah ya ga dama zai ajiye ka akan jauharar rayuwa. A ce kurin asuba ta yi, ka fito, ka ci abinci, ka tafi kasuwa, ka dawo, ka zo majalisa ka zauna, shi kenan an yi magariba, ka yi magariba kun ci gaba da hira, ka shiga gida ka kuma kwanciya, gobe ka tafi kasuwa. Anya haka Allah ya nufi ka da shi? Wannan shi ne ainihin lubbin rayuwa. A gaskiya liman gaji abin da ya faɗa ba haka bane wallahi. Haka za ka yi ta zama har rayuwar mutuwar ka ta zo, kuma baka san ranar mutuwar ba. To kai da ka ji, ka san akwai wani abu da ake nufi na rayuwa. Ita rayuwar akwai makasadinta. To annabi shine al-maqsadul a'zam, shine babban manufa a cikin rayuwa. To ka zama tauraro a wajen yi masa salati, ka zama tauraro a wajen girmama shi, ka zama tauraro a wajen bin sunnar annabi. Za ka ji Shehu yana cewa adiyu ka zuwi bin ali rasula, ina bin annabi kamar yadda takalmi ke bin kafa. Ka ji fa, haka ake so. To an ka bi shi, to Allah zai maka arziki. Allah ne ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai babban koyi a cikin ku a dangane da manzon Allah. Babban mutum mai koyi da annabi, mace ta yi koyi da annabi, yaro ya koyi da annabi, tsoho ya koyi da shi, ɗan kasuwa ya koyi da shi, matalauci ya koyi da shi. Kaga nan mu'jiza ke. Da ƙa'ida kowane mutum baya iya koyi sai da wanda ya kama da shi. Shi ko annabi duk rayuwarsa ta tattare rayuwar kowa. In kai ne ƙarshen babu, to za ka yi koyi da annabi. In ka fi kowa samu, za ka yi koyi da annabi, saboda ya yi irin taka rayuwar, ya yi irin ta wancan. Manzon Allah ne gaskiya ne, to mu yi ƙoƙari mu dinga gaskiya. Manzon Allah mai riƙon amana ne, mu yi ƙoƙari mu dinga riƙon amana. Manzon Allah mai son ƴan uwansa ne, mu dinga son ƴan uwa, kar mu dinga cutar ƴan uwanmu. Yanzu lokaci ne da ƴan uwa suke shan wahala a hannun ƴan uwansu. Sai mutum 'Yan uwansa suna cikin mugun talauci, ba su da abincin da za su ci, sai ka ga bayya taimaka musu, sai tafi can waje ita ba wa mutane. To wannan ba sunnan manzon Allah ba ce. A wannan dukiyar ɗan uwanka za ka zo ka ba wa. Masu kuɗi wanda Allah ya ba wa dukiya, Sayyidul Wujudi ya ce idan kuɗinka suka kai nisabin zakka a wannan shekarar, ka ga nisabin zakka ya kai kimanin miliyan 1 da wani abu, da ko dubu ɗari nawa ne liman na manta kuɗin. Eh, hawa da sauka ne. To ya kai miliyan 1 da wani abu. To in ta shekara a hannunka, sai ka raba ta gida 40, sai ka ɗauki ɗaya, kaso ɗaya, sai ka samu wanda ba shi da komai sai ka ba shi. Sai ka samu wanda ba shi da komai sai ka ba shi. Wanda Allah ya faɗa, manzan Allah ya faɗa, Allah ya faɗa a harshen annabi cewa innama sadaqatu lil fuqara. To sai ka ba su. Sannan iyalinka ka dinga tausasa musu, ka dinga kyautata musu. Manzan Allah yana cewa khairukum, mafificinku, khairukum li ahli, wanda ya fi kyautata wa iyalansa, wa ana khairukum li ahli, ni kuma duk duniyar nan na fi ku tausasa wa iyali ne, in ji manzan Allah. Allah ya sanya ya zama rahmatan lil alamin. Annabi shine rahamar kauni gaba ɗaya. To kai masoyinsa, so ake kai ma ka zama rahama a cikin bayi. Kar ka zama sharri da masifa da bala'i. Ya zama duk inda aka ganka a ji farin ciki a zuciya. To ka samu hasken manzon Allah ke. Sannan kaga kamar yadda za ka ga waliyai suna nuna mana koyi da juna, koyi da manzon Allah wajen tafiyar da gaba daga zuciya da kyakkyawar mu'amala tsakanin ɗan uwanka. Mun gani a gurin mazaje. Shehu Ibrahim, akwai wani mutum da ba shi da sana'a sai zagi Shehu Ibrahim kullum. Ran nan kuma aka zo aka ce da Shehu Ibrahim, mutumin nan da yake zagin ka ya mutu. To Shehu yana zaune a kan kushin ce haka, sai aka ga ya taso ya dafa kansa ina ta tunani. Can da ya gama tunanin sai ya ce alhamdulillah. Sai waɗansu suka dinga nuna ai alhamdulillah mutumin nan ya mutu. Sai Shehu ya ce ba na ce alhamdulillah dan ina murna wannan makiyin nawa ya mutu ba ne. Na ce alhamdulillah ne saboda na duba ban taɓa jin ranar da nake jin haushin sa ba. Ka ji ba. To yanzu zamanin da muke cikinsa, gaskiya gaba ta yi yawa yanzu. Kaga abu ne mai ban tsoro, ishara ce zuwa kar mu je mu nisanci soyayya shugaba. Cin dunduniya ya yi yawa, mutum ya dinga cin dunduniyar ɗan uwansa. Rashin afuwa ya yi yawa, ƙeta ta yi yawa. To ba a samun fita daga waɗannan. Idan ka ɗauki al'ahalari sai ka ji an ce waya harumu alaihi al-kazibu, ƙarya ta haramta ga mutum. Wal gibatu, giba ta haramta ga mutum. Wannan mimatu da annamimanci ga suna a rubuce. To da ka karanta shi kenan ka daina. Har kuma sai ka je wajen rijalu waɗanda za su ɗora maka injin da za ka daina ƙaryar, ka daina gibar, ka daina annamimanci, wanda za su baka injin da zai sa ka zama salihin mutum.
Allah, mun gode maka. Ka ƙara wa annabi wasila da fadila, ka ƙara masa wasila da fadila, ka ban mu a cikin masoyansa, ka ban mu a cikin masoyansa, ka sa muna daga cikin masoyan manzon Allah na hakika, ba na da'awa ba. Cewa yara yana cewa soyayyar nan da ake faɗa akwai ta baki, akwai ta zauki. Allah ya sa ba ta baki ce da mu ba, dan albarkar manzon Allah. Allah ka sa soyayyar ta mu zauƙiya ce, ka ɗanɗane ta a cikin zuciyarmu, haskensa ya sauka a cikin ƙirjinmu, a cikin halayenmu, a cikin ɗabi'o'inmu. Allah, mun gode maka. Allah, ka mana haka. Allah kuma ka karɓi hidimanmu ga manzon Allah. Allah, ka karɓi soyayyarmu ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin za a karanta sallama ko sallallahu alaihi na.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلاك.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا أول بارئ التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا محمد عبد الله عبد الزهراء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودية والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.